Saka da alkhairi.
Malam Muhammad Yung Sheikh.
Sai Allah saka.
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna farin ciki da ganin shi, saboda dama muna ganin shi kuma mun san shi. To, muna cewa dai gaskiya kamar dai wani karamar Shehu, wani daga cikin karamomin Shehu, saboda za ka ga kana iya gani irin shi wanda ya haddace Alkur'ani, to amma ba za ka ga irin shi wanda zai zama malami, saboda wannan malintan shi ne ma mushkila wurin malamai ma. Ka ɗauki nan, ka ɗauki nan, maganan da ake so, wurin da ake so, hujjojin da ake so a same su da cikin Alkur'ani da cikin hadisai, a tattara su, a ɗauko na a sanan, a nasu, a san cewa ana cikin maudu'in kaza. Wannan gaskiya ƙaramin shi.
Radiyallahu ta'ala.
Kuma mun gode, kuma mika sako a wajen wanda suke riƙe da shi, a bar shi ya yi karatu, saboda wannan ilmun ladunni ne, wannan mauhiba ne ilahiyya. To idan an kara shi da muktasab, to zai zama cikakke kenan. Kar a bar shi wannan, masha Allah, irin kwakwalwan da Allah ya bashi, duk karatun duniya ma yana iya yin shi da larabci da komi da komi. To saboda manyan malamai ma akan shekarunsu ne suka tattara kayayyakinsu. To amma gaskiya shekara 10 shi dai bai kai ma na haddan Alkur'ani gaskiya, saboda waɗanda suka yi haddan Kur'ani da wuri, to su ne waɗanda suka same shi a 12 zuwa 13. Amma 10 daidai ko haddan kawai kai ma ka zama wani abu. To roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi tsawon rai har ya zama wani fitila da wani lisani na faidar Tijaniyar Ibrahimiyya, kuma wani takobi ne na Shehu da zai iya yanke abubuwa da dama. Allah ya kare shi, Allah ya biya wayanda suka tarbiyyantar da shi.
Yes, amin. Yes.
Muna marhaba da shi, muna lafiya da shi, mun yi farin ciki da shi sosai. Kuma da mun gan shi, da mun kai shi makarantar mata, amma yana yiwa a kai shi makarantar yara. In yara sun gan shi za su samu kuzari, za su yi mamaki, za su gani cewa ashe ya kamata su yi ƙoƙari. Ya kamata su yi ƙoƙari. Insha Allah yana yiwa wata rana zai zo da za mu ba shi gayyata na musamman, ya zo wani taron mu ko wani abu dai in an samu munasaba, to zai kayatar da mutane sosai. Zai kayatar da mutane sosai. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kusa. Allah saka da alkhairi. Saka da alkhairi.
Malam Muhammad Yung Sheikh.
Sai Allah saka da alkhairi.